Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin wai me yasa ne 'yan ta'adda suke ƙoƙarin nacewa da dagewa akan kai hari kuma a filin jirgi a ƙasar Nijar? Shin menene dalili? Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da ganin yadda za ta kaya da kuma sanin dalilan da ya sa a koyaushe suke ƙoƙarin nace ma wannan guraren. Shin akwai wani tattalin arziki a gurin ne? Shin akwai wasu ma'adanai a gurin ne? Shin akwai wani ajiya da Turawa suka yi a gurin ne na Faransa? Shin menene sirrin? Kawai ku da ku mu cikin wannan bidiyo domin ji da ganin menene sirrin. Kada a manta da yi mana liking, a mana sharing ɗin wannan bidiyo. Bayan kun saurara kuma sai ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Mun gode, mu je zuwa.
Ta'adda suka addabi wato Diori Hamani International Airport da ke ƙasar Nijar, wato filin tashi da saukan jirage, babban filin tashi da saukan jirage na ƙasar Nijar, wato Diori Hamani International Airport. 'Yan ta'adda sun addabi wannan wurin. Kar ku manta, a January wannan shekaran 'yan ta'adda sun tafi wannan wuri, sun kai attack a wannan filin jirage a International Airport, a inda aka yi gumurzu da su na awoyi, inda suka tafi da asuba aka daga ba ta kashi da su, wanda daga baya aka fatattake su, aka kashe su, wanda ke abin ya ƙazanta sosai. To gashi da asubahin jiya sun ƙara kawo wani attack a wannan Diori Hamani International Airport again, wanda aka yi ba ta kashi da su again, aka shafa awoyi ana gumurzu a jiya da asubahin jiya, wanda yake suna yawan kawo attack wannan wuri. Shine ake tambaya menene a nan wurin, me suke so a wannan international airport din suke yawan kai attack wannan wuri? Ku riga kun san waɗannan ƙungiyoyi, ƙungiyoyi ne irin na su JNIM, duk da har yanzu ba wanda ya ɗau wato alhakin kai wannan attack din, amma na watan January, wajen wata 4 zuwa 5 da suka wuce, su JNIM su suka ɗau alhakin, wato JNIM jihadist group ne wanda suka ɗau alhakin kai wannan attack din. To kuma zai wuce su ne din ba, wanda suna da alaƙa da Alƙa'ida, suna da alaƙa da ISIS da sauransu, wanda ke sun addabi wannan yankuna, wanda ya kama tun daga Burkina Faso, Mali, Niger, har cikin Najeriya, sun addabi wannan yankuna. Ba da bayan ba da ba sauran wurare da suka addaba, sun yi yawa a Afirka. Kar ku manta duk tushen su daga Iraki, Syria suka taso, wanda saboda fatattaka da aka yi masa a wannan wuri suka riƙa ko dawowa Afirka, da irin su Al-Shabaab da sauran suka riƙa dawowa Afirka, suka riƙa haɗewa da ƙungiyoyin local, ƙungiyoyi da 'yan ta'adda irin su Boko Haram da sauransu, suka riƙa haɗewa suna faɗaɗawa a Afirka. Kuma duba da irin yanayin Afirka, wanda ke duk abin da ya kunno kai Afirka da yana yawan tasiri, saboda yanayin Afirka ƙasa wato lahiya ce wanda akwai ci baya, babu abubuwa, babu technology, babu jajircewa da sauransu. Shi yasa suke yin tasiri, wanda ke ya zama masu wani safe haven, ya zama masu wani wuri da suke kaka gida. So sun addabi wannan wuri international airport din, wanda yake a dalilin haka mutane ana ta to menene dalilin kai wannan suke yawan kai attack a wannan wuri? Akwai dalilai daban-daban, wato kwararan dalilai za mu fahimci guda uku abin da yasa suke yawan kai attack wannan airport din, wannan Diori Hamani International Airport. Wato na farko, shi wannan airport din akwai wani base na Niger da ake cewa 101 Air Base, babban wato air base ne, wato wurin jiragen yaƙi na ƙasar Niger. Wato na farko da shi Diori Hamani International Airport ba iya wato jiragen civilian, wato fasinja yake tashi a wurin ba, ko kuma jiragen yaƙi na ƙasar Niger, wanda duk a wurin ne. Wuri ne mai muhimmanci a ƙasar Niger, yana ɗaya daga cikin wuri mafi muhimmanci a ƙasar Niger saboda abin da suke a wannan Diori Hamani International Airport din. Ba da bayan fasinjoji na civilian, akwai kuma wuri na 101 Air Base na ita Niger a nan Diori Hamani International, a nan harabar wurin yake, wani yanki duk dai a wurin suke. To suna yawan kawo attack don kusan su 'yan ta'adda ko kuma abokin gaba yana kawo maka attack ne iya inda ka fi ƙarfi, saboda ya ruguza ka, ya karya ka, saboda ya samu ya abin nan. So ba da bayan wannan 101 Air Base na Niger wanda ake.
Da wurin wuri ne na tsaro sosai, wuri ne wanda yake air defense din Iran, wato air defense din wato Niger yake da sauransu da ƙarfin Niger. So akwai kuma wani joint headquarter ne na Alliance for Sahelian State, wato AES State, wato wani headquarter na Niger, Burkina Faso, Mali ne a wurin, na headquarter na tsaro, headquarter tsaron Niger, Burkina Faso da Mali a nan Diori Hamani International Airport, headquarter tsaron su a wurin yake. Banda wannan, headquarter 101 base na air base na Niger, ita kuma joint headquarter ne na tsaro na wannan ƙasashe guda uku wanda suka balle suka kafa wato AES, wato ƙungiya wanda suka fice daga ECOWAS saboda wasu dalilai, wanda ke dukkan sojoji ne. Abin da ya kawo su, sun zo saboda wannan abin da ake masu, suka ɗau mulki don su dakila wannan barazana na rashin tsaro da kuma ta'addanci da ya addabi wannan yanki. Duk su shi yasa suka yi taking over, wanda yake muna da General Abdulrahman Tiani, muna da General Goita, a Assimi Goita, muna da kuma wato Captain Ibrahim Traore. Wato su suka to akwai headquarters su a Diori Hamani International Airport shi ma. Kun ga abu biyu kenan. Abu na uku shine a Diori Hamani International Airport akwai ma'aji, wato storage inda ake ajiye uranium, storage store ne na uranium kuma. Wato kun san ma'anar uranium. Uranium abu ne wanda ake amfani da shi wajen yin makamin nukiliya. To kar ku manta akwai wani wuri ne kuma baya da ma'aji ne, wuri ne kuma da ake exporting, ake fitar da uranium, ana fitar da shi kasan waje, duk daga wannan wuri ne. So kun ga yanzu kun fara fahimtar dalilin da ya sa wannan ƙungiyoyi suke kai har-hare a wannan wurare, wanda yake which is dangerous. So akwai lokacin da wata kamfanin Faransa take so ta fitar da uranium wajen kilogram nawa, wanda aka kama aka ajiye a wurin. Shi ma wannan yana iya zama target. Sannan ba da bayan haka, ita ƙasar Nijar din dama ta nan take fitar da uranium ɗinta. So sannan kun ga wannan abu uku kenan. So daga a ƙarshe su waɗannan ƙungiyoyi suna so su ruguza wannan wuri, saboda wurin shi ne wato wuri mai mafi ƙarfi a ƙasar Nijar, wanda in suka ruguza shi wato za su ci galaban ƙasar, saboda target ɗinsu su kifar da duk wani structure na gwamnati da ke wannan yanki. Kar kuma wanda ba iya wannan yanki din ba, har ta ƙasar Najeriya da sauran wurare, duk aim ɗinsu kenan, target ɗinsu kenan, wanda yake mun ga irin abubuwa da suke yi, yanda suke wato duk suna da alaƙa, wannan ƙungiyoyi wanda suke Najeriya da wanda suke Nijar da wanda suke a Burkina Faso da wanda suke Mali, duk suna da alaƙa. To wannan shi ne dalilai manya wanda ya sa wannan ƙungiyoyi suke kawo wannan attack ɗin a wannan wuri, saboda mahimmancin wurin na Diori Hamani International yana da mahimmanci. Kuma mun riga mun sani, General ya riga ya san haka, kuma ya san ba zai taɓa yadda wannan wuri ya faɗa hannunsa ba, ko kuma wasu abubuwa sensitive da suke wani wuri irin su uranium ya faɗa hannun irin ɓata gari irin wannan, ko kuma headquarter ƙasashe uku ɗin ya faɗa hannunsu, ko su ko a'a, center na 101 center na airbase na Niger ya faɗa hannunsu. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum. Akwai tambaya da aka riƙa yi wai America za ta iya juya ma Isra'il baya kuwa? To zan yi amfani da wannan dan an samu kwanan tambaya in ga muku abin da ya faru a 1967. Daga nan za ku sai ku fahimci ko America za ta iya juya wa Isra'il baya ko a'a, saboda abin da aka gani kwanan inda Donald Trump ya riƙa caccakan Benjamin Netanyahu da ƙasar Isra'il saboda wato yarjejeniya, karya yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'il da Lebanon. Shi yasa mutane suka riƙa turo wannan tambaya. So abin da ya faru, wai shin kun sani a 1967 Isra'il ta taɓa kai wa America attack? Wannan abu zai zama bambara kwai, amma abu ya faru a kusan daga Japan sai Israel wanda suka kai wa America attack direct. Duk da ita Japan cikin America ta kai attack din a Hawaii, ita kuma Israel a jiragen, wato jiragen Amurka ta kai wa attack. To amma na bari mu na riga na bidiyo akan na Japan, bari in muku bayani akan yadda Israel ta kai wa America attack. Daga nan zai ba ku ansan wannan tambaya da aka yi.
1967 a strike force na Israel, wato jiragen yaƙi na Israel da jiragen ruwa na yaƙi na Israel, sun kai wa jirgin Amurka attack wanda ake cewa USS Liberty, inda suka ruguza shi, aka kashe Amurkawa su 34, aka raunata Amurkawa 171 a wannan jirgi, wato USS Liberty. Israel ta kai wannan attack ɗin ta sama kuma ta ruwa, ta yi amfani da torpedo ta cilla ma wannan jirgin ruwan na Amurka, ta bula ƙasar, sannan ta buɗe wuta wa wannan jirgi ɗin, ta kashe Amurkawa 34. Israel wannan ita ta kai wannan hari, amma daga baya ta zo ta ce ba ta san jirgin Amurka ba ne, ta ba da haƙuri, ta yi apologizing. A 1967, a dab lokacin da ake Six Day War, lokacin tana yaƙi da ƙasashen Larabawa, tana yaƙi da ƙasashen gamayya ƙasashen Larabawa, Jordan, Egypt, Saudi Arabia, Iraq, Lebanon, Syria. Tana yaƙi da su a wannan lokaci da aka yaƙin kwana 6. A wani lokacin ta kai ma jirgin ruwan Amurka USS Liberty hari, ta ruguza shi, ta kashe sojojin Amurkawa 34, ta raunata 171 a wani lokaci. Ta fito ta ce kuskure ne, bata san cewa jirgin America ba ne da sauransu, wanda masana da analyst sai analyzing wannan situation a wani lokaci. Duk da Amurka ta yarda da apology din a wani lokaci, ta yadda aka share magana cewa eh, kai wata ke bata yadda ba, amma masana a wani lokaci sun yi raising issue din: ga jirgin Amurka, ga tutar Amurka, ga kalar Amurka, ga kuma ma an yi communication kafin su kai wannan, amma haka America ta shiru da magana, aka rufe wannan magana din, wanda har yau ɗin nan sai kwanan nan magana ta fito, inda wani dan majalisa na Amurka ana ce mashi Thomas Massie, inda ya ce a dawo da wannan magana, a fito da wannan magana, a fito da declassifying information regarding wani attack ɗin da Israel ta kai wa jiragen America. Amurka an yi biris da wannan, an rufe shi saboda Israel ce. So yanzu an dawo da maganan. Kwanan nan ya fito da magana a majalisa, inda ya ce a fito da wannan file ɗin, a treating wannan case ɗin. A da shugabanni da suka zo duk sun daddanna wannan magana. To wannan ina baku ansan wannan tambayar da kai, Amurka za ta iya juya wa Israel baya? Bisa ga dukkan alamu, wato Amurka ba za ta iya juya ma Israel ba yanzu ba. Mu sani nan gaba ba, ba mu sani ba nan gaba. Amma yanzu a yanda abubuwa suke, a inda wannan relation, inda alliance, wannan wato kawance din ya ɗauko tushe tun baya, wanda ake kiran kawance din unbreakable bond, wato wani kawance ne wanda ba za a iya karya shi ba, wanda duk wani wato duk wani shugaban Amurka in ya zo, ko yana son Amurka ko yana son Isra'il ko baya so, zai zo. Wato sun sa shi a foreign policy don su muradinsu na kasan waje, muradinsu na kasan waje yana ciki. Israel ita ce the closest ally na America. Kuma abin da isa America wato ba za ta juya wa Israel baya ba a yanzu, akwai dalilai da yawa. Wato Israel ita ce idon Amurka a Gabas ta Tsakiya. Israel ita take sama ma Amurka bayanan sirri. Kun san su Mossad, hatta CIA suna musu leƙe, hatta CIA suna musu leƙe. Kuna jin hira da ake da wani John Kariuki, former CIA, wanda ya ce suna tsoron Mossad saboda su kansu ba su ba CIA. Amurka kenan. So Amurka tana relying akan Israel wajen bayanan sirri a Gabas ta Tsakiya saboda muhimmancin Gabas ta Tsakiya. Amurka tana relying akan Israel a matsayinta na kawa a nan Middle East. To shi isa zai wuya ta juya mata ba. Su Donald, su Benjamin Netanyahu suna sane da wannan policy din, suna sane da wannan foreign policy na America, wannan unbreakable bond din, amma ba a san nan gaba ba. Yawwa, so wannan su ne dalilai. Akwai diplomatic, akwai military, akwai economic, akwai intelligence. Intelligence shine on top. Amurka tana benefit wajen Israel akan intelligence, tana ba su intelligence akan duk ƙasashe a wurin. Kun ga irin kutse da irin Mossad da suka yi wa Israel, ta suka yi wa Iran, wanda suka shiga haka suka riƙa, wato suka san suka riƙa ma wurare ɗauki daidai a wannan unkuntuna. So wannan su ne dalilai.
Suka rika wa manyan Iran sojoji da sauransu ɗauki daidai, saboda wannan ability nasu su shiga ƙasa su ɗau bayanan sirri da sauransu. Amurka duk tana amfani da wannan. So wannan su suna ɗaya daga cikin dalilan da zai sa zai wuya su juya mai ba. Shi isa ma ake tunanin wannan hare-haren da Isra'il suke kaiwa Lebanon suna sanar da wannan unbreakable bond din, thinking da America ba ta taɓa juya masu baya ba. Shi yasa Benjamin Netanyahu yake abin da ya ga dama. Shi yasa Donald Trump ya wani ikirarin ma wanda ake faɗi cewa yana ya ce sai in bai wasa ba sai kau da shi. Ba za su juya Isra'il ba, suna iya canza shugaba, suna iya canza shugaban kasa in ya zama masu stubborn, amma ba za su juya ma Isra'il ba. Yanzu da yaƙi zai barke da Isra'il da Iran, za ga America ta dawo, dolenta za ta dawo kuma ta kare Isra'il saboda wannan alliance din, saboda wannan dalilai din. Yawa, so haka aka share wannan, amma yanzu an dawo da magana, an dawo da magana lalle lalle a buɗo wannan file ɗin, a declassify ɗin shi. Me ya faru? Aka Isra'il suka kai wa jiragen Amurka hari a wannan karo, aka kashe mutane 34. Ba da bayan abin da ya faru a Pearl Harbor na Japan, sai wannan shine na biyu inda aka yi wa Amurka barnan jama'a, wato sojoji da sauransu. To wannan shine abin da ke faruwa, wanda yake ita shi Donald Trump abin ya fusata shi, yana ganin ya isa da Benjamin Netanyahu, ya isa da Israel, amma sun yi biris saboda kamar da muka ce suna da muradai da suke so su cimma akan Iran, akan Lebanon, akan sauran ƙasashe da ke wuraren, wanda ke shi kuma Donald Trump yana ganin shi ya riga ya gama deal ɗinsa, don me za su dawo da shi baya? So wannan abu da yake faruwa kenan, wanda yake yawanci mutane ba san wannan abu ya faru ba. Israel ta kai wa Amurka hare-hare, amma ta fake da cewa kuskure ne da sauransu, amma ba bisa ga dukkan alamu bincike, CIA sun yi bincike wanda suka fito da ba wani kuskure, wanda ke dai haka aka rufe kan magana. Haka da aka zo issue Kennedy, wanda ya ce lokaci yayi da ita ma Israel binciko hada wato abubuwa nata na nukiliya, wanda ba jima ba aka kashe shi. Aka fara bincike, ana so alakanta kashe John F. Kennedy ma da Mossad suka kashe shi, saboda magana da ya ce a ruguza nukiliyar ƙasar Israel a wani lokaci. So akwai abubuwa da yawa. Akwai clandestine operation wanda Mossad suka carry against US. Akwai inda suka kai wa a base base na US attack a Egypt a wannan lokaci, lokacin Gamal Abdel Nasser da sauransu, wanda suke so su pinning din shi. So me yasa America ta kai wa wannan jirgi hari? So take a pinning a ce Egypt ne ta kai wannan hari, ko ƙasashen Laraba suka kai hari mu jirgin America dan ta shigo da America cikin. Sannan akwai second reason, America ta samu information about war plans na ƙasar Israel, wanda Israel ba ta so, ba ta son ka samu sirrin ta, sai dai ta samu sirrinka. Wannan ke shine wanda yake kuma akwai inda Israel, inda aka kama wani CIA yana ba wa Israel information about defense na ƙasar America, wanda yake har yanzu yana prison, ya shekara 30 a prison. Kama shi aka yana ba Mossad information akan America, defense na America. Dan CIA yana ba Mossad na Israel information. An kama shi, yanzu yana 30 years imprisonment. Babu. Wannan shine abubuwa da suke faruwa. Ya kamata mutane su fahimta inda siyasar duniya take.
Idan kuma ka koma shashin jaridu, musamman wannan jarida da muke yawan kawo muku labarai daga cikinta, wato Zinder Best, ɗaya daga cikin jaridu da suka karkata akan ba da labarai na Nijar, za mu ga cewa ministocin harkokin wajen ƙasashen wato Nijar, Mali da Burkina Faso da ke cikin ƙungiyar Sahel wato AES sun gudanar da taro a Bamako domin ƙarfafa haɗin gwiwar diflomasiyya tsakanin ƙasashen mambobin. Taron ya mayar da hankali ne kan inganta daidaiton aiki a fannin diflomasiyya da kare muradun ƙungiyar a matakin ƙasa da ƙasa, tare da duba ci gaban aiwatar da manufofin shugabannin ƙasashen AES ɗin. Haka kuma ministoci sun tattauna ƙalubalen tsaro da siyasa da yankin Sahel ke fuskanta, inda suka yi Allah wadai da hare-haren da suka shafi ƙasashen ƙungiyar tare da zargin cewa ana samun goyon bayan wasu ƙasashe na waje. A ƙarshe sun jaddada aniyarsu ta ci gaba da magana da murya ɗaya a harkokin duniya da ƙarfafa haɗin kai domin tabbatar da zaman lafiya, tsaro da ci gaban al'umma na AES. Har ila yau a cikin wannan jarida ta Zinder za mu ga cewa wata babbar tawaga daga Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida Janar Muhammad Tumba ta isa Benin domin gudanar da tattaunawa kan dangantaka da kuma halin da ake ciki tsakanin ƙasashen biyu. Ana sa ran wannan ziyara za ta mayar da hankali kan muhimman batutuwa da suka shafi haɗin gwiwa na tsaro, watan da kuma ƙoƙarin inganta alaƙar diflomasiyya tsakanin Nijar da Benin, ciki har da batun da ya shafi iyakokin ƙasashen guda biyu. Idan kuma muka koma nan jarida na GF Hausa, za mu ga cewa yaƙi yana son dawowa sabo. Rundunar sojin Iran ta sanar da rufe mashigar ruwa na Hormuz bayan har-haren Isra'ila a kudancin Lebanon, tana mai zargin cewa harin ya saɓawa yarjejeniyar da aka ƙulla tsakanin Iran da Amurka. Idan kuma muka dawo ɓangaren labarin da ke ta yawo a shafukan sada zumunta wanda ya tayar da hazo sosai, abinda Nafisat Abdallah ta aikata, wato jarumar masana'antar fim na Kannywood a Najeriya, za mu ga cewa jarumar shirin Ƙaddara, wato Nafisat, ta jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta bayan ta bayyana cewa aure baya cikin watan shirinta a wannan lokaci. A cewarta, ba ta da niyyar yin aure a halin yanzu domin tana ganin ba za ta iya rayuwa a ƙarƙashin ikon wani namiji da zai riƙa yanke mata hukunci kan rayuwarta ba. Kalaman nata sun haifar da muhawara a tsakanin mabiyanta, inda wasu suka nuna goyon baya ga ra'ayinta na 'yancin kai, yayin da wasu kuma suka bayyana rashin amincewarsu da wannan matsayi, suna ganin ya saɓa da al'adu da koyarwar addini na Musulunci. Kai fa, menene ra'ayinka kan wannan batu? A gefe guda a wannan jarida za mu ga cewa sun rawaito cewa ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a Habasha na ci gaba da samun nasara. Hukumar Gyaran Rayuwa ta ƙasa ta bayyana cewa dubban tsoffin mayaƙa sun ajiye makamai tare da samun horo, shawarwari da tallafin komawa rayuwa wato ta farar hula. An aiwatar da shirin a yankuna da dama domin rage tashin hankali da ƙarfafa zaman lafiya mai ɗorewa. Zaman lafiya baya samuwa cikin dare guda, amma duk mayaƙin da ya koma rayuwar al'umma wani babban mataki ne na gina wato Habasha mai zama lafiya da ci gaba. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa ta biyo ta kan 'yan jarida ma. Gwamnatin tarayya za ta ba wa 'yan jarida damar wato kariyar soji a lokacin ayyukan tsaro. Gwamnatin tarayya ta bayyana shirin baiwa 'yan jarida damar rakiyar sojoji yayin gudanar da ayyukan tsaro domin inganta yaɗa sahihan bayanai da kuma ƙara gaskiya a rahotanni wanda suka shafi tsaro. An ce wannan mataki zai taimaka wa jama'a samun ingantattun bayanai wato na kai tsaye daga wuraren da ake gudanar da ayyukan soji, tare da ƙarfafa fahimtar ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaro a faɗin ƙasa ta Najeriya. Me ra'ayinku ne kan wannan shiri na gwamnatin tarayya? Har ila yau idan muka dawo nan jarida ta Our Right, su ko sun wallafa a shafin cewa iyalan masarautar Qatar sun ba wa Trump jirgi mafi tsada. Shugaban Amurka Donald Trump a karon farko ya ƙaddamar da sabon jirgin shugaban ƙasa wato da ƙasa na Qatar Ta ba shi kyauta, watan da ta ba shi kyauta, inda ya saka wa jirgin suna Fadar White House mai tashi sama, saboda ƙayataccen tsarinsa da kayan alatu da ke cikin jirgin. A cewar rahotanni, iyalan masarautar Qatar ne ta zaɓi ta girmama Trump da wannan wato katafariyar kyauta na biliyoyin daloli, wato kuɗaɗe. Har ila a cikin wannan jarida ta Our Right, za mu ga sun rawaito cewa matashi ya rasu a ɗakin budurwarsa 'yar TikTok da ke wato Ɗanbare a Kano. An yi jana'izar matashi Ismail Makaye, wanda ya shahara da sana'ar sayar da kayan kwalliya a unguwar Hotoro wato Tishama da ke Kano, bayan rasuwarsa a gidan budurwarsa fitacciyar 'yar TikTok kuma 'yar rawan solo wato Fati Sele. Wata majiya ta kusa da mamacin ta shaidawa majiyarmu cewa lamarin ya faru ne da safiyar Juma'a, inda ake zargin Fati Sele ta fito daga cikin gidanta da ke unguwar Ɗanbare tana neman agaji tare da ihu cewa gobara ta tashi. Majiyar ta ce lokacin da aka shiga cikin gidan, an tarar da Ismail Makaye ya rasu, inda kuma aka ce akwai alamun ƙonewa da kuma wasu raunuka a jikinsa. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an 'yan sanda na ofishin Ɗorayi Babba sun tsare Fati Sele domin ci gaba da gudanar da bincike kan yadda lamarin ya faru. Wasu daga cikin abokan mamacin da kuma na Fati Sele sun bayyana cewa tun a baya masoyan sun ɓata, wato sun taɓa samun saɓani wanda ya kai ga rabuwa, sai dai daga baya suka sasanta tare da komawa soyayyarsu. An kuma bayyana cewa Fati Sele, wanda ta fito daga jihar Borno, tana zaune ne a unguwar Ɗanbare tare da gudanar da wasan solo a wani gidan gala da ke Sabon Gari a Kano. A cewar makusantan mamacin, an fara garzayawa da Ismail Makaye zuwa asibitin Nasarawa kafin daga bisani a yi jana'izarsa a Unguwa Uku wato 'Yan Awaki. A halin yanzu abokai da masoyan mamacin da na Fati Sele na ci gaba da nuna alhininsu a kafafen sada zumunta, musamman TikTok, tare da yin kira ga gwamnati wato hukumomin tsaro da su gudanar da cikakken bincike domin gano haƙiƙanin abin da ya jawo rasuwar. Fati Sele na da sama da mabiya 32,500 a dandalin TikTok. Sai dai har zuwa lokacin da haɗa wannan rahoto, hukumomin tsaro ba su fitar da cikakken bayani kan musabbabin rasuwar Ismail Makaye ba, yayin da bincike ke ci gaba. Wannan da kuke gani a hoton nan shine wannan Ismail Makaye, ita kuma wannan ita ce wacce wato ta daddaba masa wuƙa ta ɗauke ransa, kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto. To, da wannan rahoto za mu tsaya, muna muku fatan alkhairi, mu da ku a rahoto na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah. Masha Allah.